Wani matashi a Katsina ya sa ma yaron da ya haifa sunan Dr. Mustapha Muhammad Inuwa saboda soyayyar da yake yi masa. A ranar Laraba 24 ga watan 8 na shekarar 2022 aka gudanar da shaidar sa suna a unguwar Dutsen Sapele da ke cikin garin Katsina. Da yake bayyana dalilinsa na sanya ma jaririn sunan Mustapha Inuwa, mahaifin jaririn Nura Mati, garkuwan Jabiri, ya ce.
Abin da ya sa na sa ɗana Mustapha Inuwa, saboda lokacin da na fara zuwa gidan dakta, ka san ita duniya in ka ji ana wane wane kaza, wane kaza, wane kaza, ba ka gane waye mutum sai ka yi tarayya da mutum. Ba ka gane ya sanin mutum, ya halin mutum yake, sai ka shiga ka yi hulɗa da shi, ka yi tarayya da shi, sannan za ka gane mutumin banza ne ko mutumin ƙwarai. To ni lokacin a da in aka ce ga Mustapha, ga Mustapha, Mustapha kaza, sai in ji na ma kyamace shi. Amma lokacin da na taɓa zai mai ziyara gidan shi, na baƙunce shi, na gane ashe abin da ake huɗi akan Mustapha duk wannan duk rubas ne, ba wai gaskiya ba ne da wannan mutum. Na gane mutum ne dattijo arziki, mai son al'umma, mai son ci gaban matasan jihar Katsina.
Shi ma a nashi jawabin na godiya, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, a lokacin da aka kai masa takwaran nasa ya sa mashi albarka, ya nuna jin daɗinsa akan wannan karamci da aka yi masa.
Da farko dai, alhamdulillah, ma Allah godiya da arzuta shi da haihuwa kuma ya ba shi shi wannan yaro. Muna fata Allah Ubangiji ya albarkaci yaron kuma ya ba su ikon yi mashi tarbiyya bisa ga addinin Musulunci, kuma ya ba uwan lafiya, ya arzuta su kuma da abin da za su yi ma yaran dukkan abin da ya kamata a matsayinsu na iyaye. Kuma wannan magana gaskiya ba shine na farko ba. Mutane da yawa, musamman waɗanda hidindimun nan na rayuwa ko ta siyasa ko ta aiki ta haɗa ni da su, sun yi irin wannan kusan akai-akai haka. To akwai wanda masu biyu ne suka haifi maza, kuma ko su ma kusan abin da suka yi ɗin kenan. To wannan ni kullum irin abin da yake ƙara mani shine fahimtar cewa muna da ƙalubale na rayuwa a gabanmu, wato na tabbatar da cewa na ɗaya dai mu iyaka ƙoƙari mu yi abin da yake shine al'umma suke zaton mu gare shi na alheri, na kirki, na kyautatawa, na kuma tsare mutuncinmu da kuma mutuncin mutane. Da so da yana nuna cewa jama'a na bibiyan abubuwan da muke yi. To muna ƙoƙari kuma san cewa to mun yi abin da ya kamata a yi. Don su suna fata ne su ma yaran da suka haifan su yi irin abubuwan da muke koma ya fi. To kaga abin da ya kamata kai ka yi ƙoƙari ka yi cewa ka yi dukkan abin da za ka yi domin ka inganta al'amuran da alherin da mutane ke zaton mutum da shi. To na gode ƙwarai da gaske, kuma da shi ɗin da irin su da duk suka yi da sauran mutane ma da ake tare, muna fata da Allah Ubangiji dukkanmu ya ba mu zuri'a mai albarka.
Ya kuma ƙara da cewa wannan shi ke nuna mutane da dama suna bibiyar abin da muke yi na yau da kullum, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari wajen yin abin da suke tunani, domin suna fata yaran da suka haifa su yi irin abin da muke yi ko kuma ma ya fi namu. Da ƙarshe addu'ar Allah ya ba mu zuri'a mai albarka da kuma amfani ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.